Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin Na Dawo, ci gaban Jarrabar Rayuwa, kashi na 21. Tafiya yake a napep, amma hankalinsa sam rabi baya jikinsa, ya tafi duniyar tunani. Tabbas da akwai abin da ke faruwa tun da har aka tabbatar masa da ya auri Safina. Mai gida, mun zo farm center ɗin. Mai napep ya juya yana faɗa masa, ganin bashi cikin hayyacinsa ya saka ya ɗan taɓa sa. Muna farm center ɗin. To, ya faɗa a ɗan firgice, sannan ya fiddo ₦100 ya bawa mai napep. Oga, kuɗinka 200 ne fa. To ita kaɗai gare ni, sai ka yi haƙuri. Ina, gaskiya ba zai yiwu ba. Idan kuma na bar maka ni kuma ai na cutu. To ka jira in sayar da waya sai in kawo maka cikon. In jira har sai ka sayar da waya sannan ka dawo ka sallame ni? Allah ya isa kawai, shine abin da ya faɗa, sannan ya tada napep ɗinsa. Dafe kai kawai ya cike da mamakin irin wannan mummunan furucin. Kutsawa ya ciki ya kira Rabi'u, wanda in dai zai zo farm center shine ke shiga masa gaba. Bayan sun gaisa ne Rabi'un ke tambayarsa dalilin da yasa zai sayar da wayar shi. Ya ce mashi kawai halin rayuwa ne ya saka. Kaga a nan babu wanda ya taɓa kawo iPhone 11 Pro a sayar. Mu nan ba mu saida ta kuma ba mu sayarwa, tunda kaga waya ce mai tsada kuma bata daɗe da shigowa ba. To amma zan kai ka wani kamfani na wayoyi, can na san za su saye ta da daraja. To na gode. Tare suka tafi, amma sai Rabi'u ne ya biya masu kuɗin napep, don shi Aiman ba shi da ko sisi. 500K aka saya wayar saboda an san yana cikin halin matsi, amma Rabi'u ya shiga ya fita sai da aka sayar da wayar 600K. Aiman ya ji daɗin abin da Rabi'u ya yi masa a lokacin kuwa ya sayi ƙaramar waya keypad 10K, ya sayi layin, ya saka layinsa a ciki, sannan ya ce a masa transfer 500K ɗin, sannan a bashi 100K a hannu. Ai kuwa hakan aka yi. A gurin ya bawa Rabi'u 50K, amma sam ya ƙi karɓa, da ƙyar ya karɓi 10,000 ya ce ya yi. Godiya sosai ya yi masa, sannan ya hau napep ya tafi. Yana zuwa tun a gate ya fiddo 50K ya bawa mai gadi, ya ce ka yi haƙuri, insha Allahu da na samu kuɗi zan biya ka na sauran watannin da ban baka ba. Yallaɓai, wannan ɗin ma idan kana da buƙata ka bar shi. Ai na san kana yi min, kuma yanzu da rayuwa ta juya maka baya, ni kuma ta ya zan guje ka? Wallahi ko babu kuɗi zan maka aiki, dan ni ma ka min abin da ba zan manta da kai ba. Aiman ya ji daɗin kalaman nasa, ya kalle sa ya ce na gode sosai, amma dai yanzu ka karɓi wannan sai ka riƙe zuwa wani lokacin. Yallaɓai, ka bani 20,000 sun isa in ɗan yi sayayya in kai gida. 20,000 ɗin ya bashi, sannan ya yi masa godiya. A falo ya ga Sadiya zaune tana kallo, ko sallama bata amsa ba. Dama a buɗe ta bar ƙofar dan bata ƙaunar ma ta je ta buɗe mashi. Zama yayi yana kallon ta, amma ita kuwa ko inda yake ta ƙi ta kalla, duk da cewar ta san yana kallon ta. Sadiya, yanzu saboda bani da arziki shine kike min haka? Daman kuɗi na kike so ba ni ba? A hargitse ta juyo ta kalle shi tare da cewa eh, eh mana, dole daman ka ce haka, tunda na gama yi maka rana. Duk sanda nake maka zan zauna da yunwa ne? Ko kuwa soyayya za mu ci? Cike da mamaki yake kallon ta yana girgiza kai. Amma ban yi tsammanin wannan furucin daga gare ki ba. Na yi tunanin za ki zo mu zauna mu samu mafita, amma sai kika juya min baya. Yaya Aiman, ni fa ina son ka kuma ban tsane ka ba har yanzu. Babu mai son ka kamar ni. Amma me, gaskiya ina buƙatar ganin canji, musamman ni da nake da ciki. Kaga ina buƙatar abubuwan da za su ƙara min lafiya. Amma me yasa baki min magana ta fuskar da zan fahimce ki? Kada ki manta, korata aka yi daga aiki ba tare da na aikata laifin komai ba. Tasowa ta yi ta dawo inda yake tare da ɗaura kanta a kafaɗar shi. Ka yi haƙuri yayana, ina matuƙar ƙaunar ka fiye da komai a rayuwata. Kuma na san na yi kuskure, ka yafe min please. Kumatunta ya ɗan shafa tare da cewa ya wuce. Ranar kuwa da farin ciki suka yi ni, kuma miya ma da kaza aka yi. Washe gari ya je ya sayo abubuwa na buƙata wanda za su yi refreshment kafin Allah ya sa ya samu wani aikin, dan yana ta fafutukar nema, gashi 'yan uwa da abokan arziki sun juya masa baya. Anti na shigowa ta tashi da gudu ta rungume ta tare da fashewa da wani kukan. Ba ni da kowa anti, mama sun rasu anti. Calm down, mu je ki zauna. Hannunta ta kama ta zaunar da ita. Jalila da ke gefe ta ce anti, ina yini? Lafiya lau Jalila, ya haƙuri? An gode Allah. To Allah ya ji kansu da rahama. Amin. Sabina kuka kawai take yi har tana sarƙewa. Kallonta anti ta yi ta ce Sabina, wai kina son su? Cikin kuka ta ce ba na son iyayena su haɗu da azabar Allah, ni na yafe masu.
Haba Sabina, me yasa baki yafe musu ba tuntuni sai yanzu da ba su raye kuma sun yi nadama, amma kika kasa zama mai haƙuri da yafiya? Ni fa na san baki san su, wannan kukan ma kina yi ne saboda kin san yanzu baki da wanda zaki musgunawa.
Wallahi anty, ina son su, amma abin da suka min ne na kasa yafewa, amma yanzu na yafe masu.
Amma da me yasa baki yafe musu ba tuntuni? Da yanzu kin samu kan Aiman. Duk lalacewar iyaye fa bakinsu yana da tasiri akan 'ya'yansu, sannan fushinsu ma yana da tasiri. Bata ce komai ba sai hawaye take. Ki kwantar da hankalinki kuma ki yi musu addu'a. Kin ga yanzu dole sai kin warware sannan za a sallame mu, ga kuma patient ɗinki a Abuja. Rungume Aisha ta ci gaba da kuka, Jalila kuwa dariya take ƙasa-ƙasa. Wannan wani irin shashanci ne? Kin san ko abin da kika aikata babban kuskure ne? Wuri-wuri da ido ta yi kafin ta ce, "Mommy, to ya zan yi? Na ga suna neman kawo hanyar da za su raba ni da Yaya Aiman." Ba na son shashanci Sadiya, idan ba su raba ki da shi ba, to ke akan kanki kina ƙoƙarin kawo hanyar da za ki raba kanki da shi. Me yasa baki same ni da matsalar ba? Za ki je ki yi gaban kanki. Mommy, idona ne ya rufe kuma hankalina ya tashi saboda Fahima ta san komai kuma za ta iya zuwa ta fitar da wannan layar da muka binne. Ke kin san me kisa kuwa? Kin san illar abin da kike shirin aikatawa? To wallahi ki kuka da kanki. Rike kai tai sannan ta zauna. Na rasa ta inda zan fara ma. Gaskiya Sadiya kin lalata komai. Yanzu ina za mu ga Fahima? Bari mu shawo kan matsalar. Mommy, ni fa Gaye ya tabbatar min Fahima ya kashe ta. Idan ya kashe ta, ina gawarta? Ya kashe ta ya fito. Amma an je gidan da safe a kulle. Kin ga kenan duk yanda aka yi wanne ya ɗauke ta. Ni na fi zargin Salima domin ita ce ta faɗa wa komai kuma yanzu ta haɗe kai da ita. Ai ko idan haka ne ya zama dole a kawo min Salima nan. Shikenan, zan biya wata ta je har gida ta kuma yi ƙoƙarin fitowa da ita waje kafin ta shaƙa mata abin da za ta suma. Ki yi ƙoƙarin yin hakan a cikin kwana 3 kacal. To Mommy, insha Allah. Yanzu zan saka a kawo muku kayan abinci anjima. Sannan ki ce wa Aiman lallai ina neman sa yau ɗin nan, an gama. Miƙewa ta yi da ƙyar, Mommy ta kalle ta ce, ki kula min da jikana kar ya riƙa wahala. Murmushi kawai ta yi. Ta ɓangaren Sabina kuwa da kuka ta farka, Aisha ta riƙo tana ƙara rarrashi saboda Jalila ba ta nan, ta je school suna da test. Sabina, dan Allah ki daina kukan nan, ya isa haka. Kin san mamaci baya son kuka. Suna buƙatar addu'arki domin ke ɗaya ƙwallon ƙwal suka haifa. Anty, sai yanzu nake da na sani, ina ƙara nadamar abin da na aikata gare su, amma ni ba ni da ganin laifina domin ba su ɗaura ni a turba mai kyau ba kuma sun cutar da rayuwata.
Ki daina faɗar haka domin suna son ki kuma su ma sun yi nadama. Kamata ya yi a ce kin yafe masu tuntuni lokacin da suka yi nadama, ba wai yanzu da ba su raye ba. Kin san me? Girgiza kai ta yi tana hawaye. Wallahi ji nake dama ni ce ke Sabina. Domin ke iyayen suna ƙaunar ki. Kuma ko abin da suka miki ne, sun miki dan suna ƙaunar ki ne. Kuma gani suke yi gata suka miki. Kin san iyaye a koda yaushe suna hango inda ɗansu zai ji daɗi. Shi yasa suka ga Umar sai suka jajirce kan ya aure ki.
Amma lokacin an kusa aurena da Sa'id, kuma nema cikin nema haramun ne a musulunci.
Haka ne, amma kada ki manta iyayenki 'yan kankara ne. Ke fa kin yi ilimin da su ba su yi ba. Kuma ko a nan birni irin haka tana faruwa. Bare su da ba su da sani.
Amma lokacin da Umar ya fara lalata rayuwata, me yasa suka kasa ganin illar abin? Har fa lokacin da ya guje ni Baba, Allah ya isa ya min, bayan ni na san cewa Umar ƙarya yake, yaudara ta kawai ya yi.
Sabina kenan. Ke ma har yanzu yarinya ce kuma baki zurfin ilimin addini ba. To kin manta cewa su baba ba wai kuɗi kaɗai ya rufe masu ido ba, ki yi haƙuri, amma har da ƙarancin addini. Abin da yake damun 'yan kankara kenan, ba Arab ba boko. Ko ke kin san hakan? Ki karɓi wannan uzurin Sabina, iyayenki sun yi abu ne ba tare da sanin cewa wannan saɓo ne. Su a ganin su kawai in dai mutum zai aure ka, zai iya yin komai da kai. Ƙauyenku yana daga cikin ƙauyen da ba a san da su ba, kuma suna can ƙuryar daji. Kin ga kuwa ko 'yan da'awa ba sosai suke ganin ku ba. Ki yi masa uzuri don Allah. Na gode sosai anty, kuma insha Allahu zan gyara duk ɓarnar da na yi a baya. Kuma ko Yaya Aiman bai mayar da ni ba zan gyara. Kuma zan shiga Islamiyya don in samu in rabauta.
To shikenan. Yanzu dai bara na je na amso sallama mu tafi, saboda kin ga ke zaki zauna ki karɓi makoki. Hawaye ta ƙara gogewa Aisha ta tashi ta fita. Tare da likita suka dawo, ya ƙara duba ta sannan ya ba su sallama. Kai tsaye kuwa gidan mama suka wuce. Tun kafin Aisha ta gama parking Sabina ta ce, "Anti, ya naga babu 'yan zaman makoki?" "Ba maza dai, amma mata na ciki." Kai kawai ta gyaɗa. Suna shiga falo, nan ma bata ga kowa ba. Suna zama sai ga mama ta fito. A kiɗime Sabina ta miƙe tsaye. Jikinta gaba ɗaya yana shaking. Aisha ta riƙe ta, "Zauna mana." "Anti, ba su rasu ba ko kuwa na haukace ne?" "Baki haukace ba, zauna kin ji." Sai ta zaunar da ita sannan mama ta zauna ita ma a ɗayar kujerar. Baba ma fitowa yayi, ta ƙara ruɗewa. Aisha, sannu da ƙoƙari. "Yauwa baba," ta faɗa tana murmushi. Kallon Sabina ta yi sannan ta ce, "Wannan duk mun shirya ne domin mu gane shin kina son iyayenki ko kuwa. Sai kuma na gane sharrin zuciya ne ke ɗibar ki. Yanzu dai su mama na raye, ya kamata ki yafe musu kuma ki ci gaba da yi musu biyayya a matsayinsu na iyayenki. Wannan ita ce hanyar da za ki shawo kan Aiman. Kin san addu'ar iyaye saurin karɓuwa ne da ita." Tana kuka ta durƙusa ƙasa ta ce, "Na yi nadama sosai, sai da aka ce kun mutu sannan na gane cewa ina son ku. Ku yafe min." Daga mama har baba babu wanda bai zub da hawaye ba. Da sauri mama ta tashi ta rungume ta. "Sabina, har yanzu da son ki a zuciyarmu, kuma har yanzu muna nadamar abin da muka aikata gare ki." Ita kanta consultant Aisha sai ta yi hawaye. Sun ɗauki mintuna suna zub da wannan hawayen kafin su yi shiru. Sabina ta ɗago ta kalle su ta ce, "Insha Allahu zan yi muku biyayya har tsawon rayuwata." Mama sake fashewa ta yi da kuka kafin ta ce, "Daman ke mai biyayya ce Sabina, daga baya ne rayuwarki ta sauya. Kuma rashin adalcin da muka yi maki ne ya jawo hakan. Ba komai, Allah ya yafe mana baki ɗaya." Duka suka amsa da amin. "Amma dai yau za ku kwana a nan ko?" Dolenta mama. Suka ji murya a bakin ƙofa. Suna juya suka ga Jalila. Shigowa ta yi a lokacin ta yi sallama. "'Yan rainin wayo ana so ake fulaku. Na ga kukan yarinya," ta faɗa tana kallon Sabina. Murmushi ta yi duk da cewar akwai hawaye a idonta. Kwana 2 suka yi ita da consultant Aisha. Wannan kwana biyun mama ta yi shi ne cikin farin ciki. Ta kwana gado ɗaya da tilan ‘yarta, sun ci abinci tare, sun sha hira. Baba ya ce ta zauna a gidan, ta ce ai can ma akwai ‘yar aiki da mai gadi, don haka babu damuwa, kullum za ta riƙa zuwa ta gaishe su. Ba su matsa mata ba, sun shi mata albarka sosai tare da yi mata fatan alkhairi, sannan suka ɗauki hanya ita da consultant Aisha zuwa gidan Sabina. 9:30 p.m. Da plate ta fito daga kicin, cike yake da chips da egg sauce a gefe, sai fork guda biyu. Akan center table ta ajiye sannan ta je gaban Aisha da ke zaune kan three-seater. "Antina, ga wannan ki ɗan taɓa. Ina fatan ke kika yi." Murmushi ta yi tare da zama. "Ya babu ruwa ko so ke na shaƙe ne?" "Oh, bara na ɗauko." Da sauri ta miƙe ta nufi fridge ta ɗauko kwalin Five Alive da kuma robar ruwa. Sai glass cup guda biyu ta zo ta ajiye. "To anti, gashi dai." Yauwa, ko ke fa? Zama ta yi suka fara ci. Amma dai yayi daɗi. Da a Abuja kike babu ruwana da zuwa restaurant. "Kai anti, to ba ni na yi ba, mai aiki ce." "Haba dai." "Wallahi kuwa. Anti, ni fa babu abin da na iya in banda dafa ruwan zafi." "Are you serious?" "Yeah." Tab, amma ban ji daɗi ba. Ni ma ina so in koya domin lokacin da na auri Aiman har ƙure ni yayi. Dariya anti ta yi sannan ta ce, "Kenan ke zallar boko ne kawai akan nan naki." Murmushi kawai ta yi. "To zan kai ki catering school a Abuja, sai ki shirya, next week za mu tafi." "Anti, ba yanzu ba, domin ba ni da wannan nutsuwar. Na fi so dai sai komai ya warware. Kuma ga Fahima har yanzu ba lafiya." "Haka ne, to shikenan. To a nan sai ki shiga. Na fi so ki koya tun yanzu." "To antina, na gode. Yanzu dai yaushe za ki bani labarin naki?" "Ba yanzu ba, sai komai ya lafa." "To Allah ya kai mu lokacin, amin." Kwananta ɗaya a gidan ta koma Abuja. A ranar kuwa Sabina ta shirya zuwa gidan Salima. Misalin ƙarfe 4:30 na yamma ta shiga motar ta zuwa gidan Salima. Hannu biyu Salima ta karɓe ta cike da jin daɗin ganin nata. Bayan sun gaisa ta kawo mata ruwa da snacks. "Kin dai ki ajiye mana baby ko?" Sabina ta faɗa cike da tsokana. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Me kika ajiye masa?" "Kayan zaƙi mana, don ni ma su nake yawan sha." "A'a, ban yarda ba. Daga zuwan shi duniya sai ya fara da kayan zaƙi? To ya zai yi tunda maman shi tana da kwaɗayi?" Dariya suka yi gaba ɗaya. Sabina ta gyara zama sannan ta ce, "Daman na zo miki da wata magana ne. Na san za ta ɗaga miki hankali, amma dai ki daure ki kwantar da hankalinki." "To fa, me ke faruwa?" "Kin san kuwa an yi yunƙurin kashe Fahima?" "Me?"
Ta faɗa a tsorace tare da dafe ƙirjinta. Ki kwantar da hankalinki, dole hankalina ya tashi, Sabina. To wai Sadiya me take son zama ne? Ta ƙadara mana, yanka mata wuya ta sa aka yi. Amma da yake da sauran numfashinta a duniya bata rasu ba. Yanzu tana ina? Kada ki damu da dole sai kin sani. Ke dai abin da nake so da ke shine kada ki fita ko ina ba tare da security ba. Sannan kuma kada ki karɓi baƙo a gidanki, mace ko namiji, matuƙar baki san su ba. To kar ki yarda ta shigo maki gida ko kuma ke ki je gare ta, domin wallahi Sadiya za ta iya aikata komai saboda ta san cewa kin san komai da ya danganci rayuwarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin bala'i ne. Wallahi Sabina ban san komai ba. Ta ce za ta faɗa min, sai kuma mijina ya dawo. To sai ta kasa zama, kawai ta ce za ta dawo. Miƙewa Sabina ta yi sannan ta ce, to dai ki kula, ki dage da addu'a, ni zan tafi, sai an jima. Kasa cewa komai ta yi dan ta yi mutuwar zaune a gurin. Zagaye take a ɗakin kafin ta samu guri ta zauna. Wato har yanzu Aiman baka mayar da ni uwa ba ko? Girgiza kai yana ɗan sosa sumarsa. Ita ma kujera ta samu ta zauna kafin ta ce, Aiman dube ka, ka bi ka rame, ka zuge, ka zama wani iri. Ɗago manyan idanunsa yayi wanda suka zama ramammu kafin ya ce, Mummy ki yi haƙuri, amma ni bani son takura miki, shine dalilin da yasa na ɓoye miki. Takura? Takura fa ka ce, ka manta ni mahaifiyarka ce? Ki haƙuri, wannan karon na haƙura, amma fa kar ka ƙara yi min irin haka, domin ni ce na fi cancanta da sanin duk wani halin da kake ciki, domin ni na kawo ka duniya. Haka ne, ya faɗa a sanyaye. Yanzu ina so ka bani takardunka, zan bayar a sama maka wani aikin. To na gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin. Ta ɗauki baƙar leda ke kan center table ta ce, wannan 200,000 ne, kai amfani da su kafin na ga abin da Allah zai kawo. Na gode sosai Mommy, ya furta cike da jin daɗi. Aiman ina son gayunka da ajinka duk su dawo, amma yanzu dubi yadda ka sauya, ka koma talaka lis. Murmushi kawai yayi. Tashi mu je waje. To, ya furta gami da miƙewa. Ita ta gaba ya bi ta a baya. Da kanta ta buɗe tamfol ɗin da aka rufe motar da shi, dalleliyar mota ƙirar C300. Farasal ta yi kyau, sai ɗaukar ido take. Motar da na saya maka domin ba zai yiwu ɗana yana yawo a napep ba. Rasa ina zai mata godiya yayi. Wata ƙaunar ta ce ke ratsa masa wani sassa na jikinsa. Uwa mai daɗi, da ana ta so a raba mu, ashe dai ke ce madogarata. Ya furta a ransa. Da zai tafi kuwa ta ce ya ɗan tsaya su yi magana. Murfin motar ta riƙe sannan ta ce, mahaifinka jibi zai dawo. Wani irin zabura yayi. Gabanta ba ƙaramin faɗuwa yayi ba. Ganin yadda ya zabura, a tunaninta aiki ya lalace. Amma ga mamakinta sai ji ta ya ce, Mommy wai daman Daddy yana nan? Amma baya ko nema na? Kai ne ka watsar da shi, shi yasa ya daina neman ka. Haba Mommy, wallahi ni ban watsar da Daddy ba. Yanzu haka na ji ina ƙara kewar shi sosai. Kar ka damu, jibin nan zaka gan shi. To Allah ya kai mu, amin. Godiya ya ƙara mata sannan ya ja motar shi ya yi gida. Sadiya kuwa ta ji daɗin ganin shi da mota. Yanzu komai nasu zai daidaita, sannan rayuwarsu ta jin daɗi za ta dawo. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.